سلما في السماء فتأتيهم بآية. ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Gaskiya ne.
إنما يستجيب الذين يسمعون.
Gaskiya.
والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Kiyaye ka malam.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه. قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. صدق الله العظيم.
ورب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar 15 ga watan 4 miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wasalam, malaman tarihi suka ce mana shekara 2014. Kuma wannan rana shine zuwan mu Safana, a sabon garin Safana kashi na uku. Kuma yau mun hallara ne a wannan babban makaranta ta malaminmu Malam Salisu Birnin Kuka. Kuma ya al'umma, gabanin mu fara magana a nan, mun samu wasu malaman sun gabatar da nasiha, kuma duk abin da suka faɗi gaskiya ne. Wanda zan iya tunowa a nan, mun samu wato Baba Dattijo Dakan Jiya Kaƙi Tsami, shine Malam Yaƙo, shi ma ya gaya mana maganar Allah a wannan wuri. Sannan muka samu Malam Yusuf Ɗarawa, shi ma ya jawo hankalinmu akan wannan littafi. Sannan kuma aka shawo gangara muka samu Malam Abubakar Tudun Dole, shi ma ya ja hankalinmu akan wannan littafi. To ya al'umma, dama shi karatun Alkur'ani abinda aka kira shi tunatarwa, ba wai za a gaya maka abinda baka sani ba, a'a, abinda ka sanin nan shine za a ƙara gaya maka. Sumunin da za a jawo a karanta ko surar da za a ja a karanta tana iya yiwuwa ita ce rubuce ma a jikin allonka. Sannan kuma za a zo cikin wa'azin ana ma nasiha cewa ka tuna za ka mutu, baka taɓa sanin za a mutu ba sai ran nan. Ƙarshen ta sadda ake gaya ma ma kai baka da uba ko kuma baka da uwa, shi kuma mai wa'azin ma kila yana da uwa da uba, kai baka da iyaye, kaga ka fi shi tabbatar da mutuwa ɗin. Don haka ashe dama Alkur'ani ɗungurin sunan abun tunatarwa. To ya al'umma, dama cikin Alkur'ani abubuwa ne kashi uku, daga su babu wasu. Na farko, a cikin Alkur'ani akwai umarni, za a baka umarni cewa ku yi kaza. Sannan a cikin Alkur'ani na biyu akwai hani, cewa kar ku yadda ku yi kaza. Cikin Alkur'ani kuma na cikon uku akwai tarihi. Za a ɗauko tarihin Yusufa ko a ɗauko na Musa ko na Ibrahim ko na Isa. To shi ma wannan tarihi ba ana gaya ma ba ne don daɗin hira, darasi ne ake jawo hankalinka, suwa ne da suka ja ga yadda ta kaya, suwa ne kuma da suka ansa kira ga irin yadda Allah ya anshe su hannu biyu. To kai ko cikin abu biyun nan akwai wanda kake so, akwai wanda baka so. Lallai zai zama baka son matsala ta same ka. To ka ji irin aikin da ake yi matsala, ka ji irin aikin da ake yi matsala ta samu mutum. Ma dalilu ala zalik?
Kaifa hadha ayyuhal ikhwa? Abubuwan nan duka guda uku da ke cikin Alƙur'ani, umarnin yi a yi da umarnin bari da kuma tarihi da ake samu cikin Alƙur'ani, kowanne daga cikinsu darasi ne. Idan aka ɗauko tarihin wasu, to duk abin da ya faru a wurinsu, kai abun aya ne a wurinka. Ba za mu manta daga cikin jagororin addinin nan na Musulunci da muke yi, akwai wani bawan Allah da ya ce, "Watlu alaihim naba'a Ibrahima."
واتل عليهم نبأ إبراهيم.
Aka ce watlu alaihim, karanta akan mutane, naba'a Ibrahima, labarin Annabi Ibrahima. Wannan addini da muke yi addini ne na Musulunci na Allah, amma sai Allah ya naɗa Ibrahima. Dandanan sai ka ji an ce fattabi'u millata Ibrahima, ku bi addinin Ibrahima. Addinin kasan ainihin Allah ne. To don me aka ce addinin Ibrahima? Shi aka wakilta, shi ne uban ɗiya, shi aka naɗa, aka ce to wannan addini je ka raɗa mai suna da kanka. Shi yasa aka ce millata abikum Ibrahim wa sammakumul muslimin. Shi Ibrahim shi ya sa maku suna musulmai. Shi yasa sai a ce to addinin na Ibrahim ne, duk da cewa kafin zuwa Ibrahim ma an yi addinin Musulunci. Gabanin Ibrahim ya zo akwai ɗakin Ka'aba. Ibrahim da ya zo ya ɗaukaka ginin shi ne kawai. Dama tun farkon zuwa shi ya ce, Allah na zo, inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharrami.
inda baitikal
A wata ƙira'a inniya askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharrami, maimakon inni. To ashe kaga dama Ibrahim ya zo wurin masallacin ne, akwai foundation na masallacin. Shine da ya zo wa izi yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-baiti, ɗaukaka ginin ya, dama akwai ginin. To ya al'umma, sai Allah ya ce watlu alaihim, karantawa mutane naba'a Ibrahim, labarin Ibrahima. Yaya labarin sai yake?
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Abinda wannan darasi yake karantar da mu ya al'umma, wa'azi kashi-kashi ne, iri daban-daban ne. Akwai wa'azi wanda matakin mutanen kamata ya ka jawo hankalinsu, kada a buɗe wuta, kada a yi zazzafan wa'azi. Akwai inda nasihohi ne, da nasihohi mutanen za su iya ansawa. Akwai wa'azi wurin da kuma ba a buƙatar saurarawa, a yi wuta kawai, a buɗe wuta a yi wa'azi. Wannan ɗabi'a ce ta annabawan Allah. Farkon mutane idan ya zama ba su fahimci Alƙur'anin nan ba, yanzu ne ake so a tallata masu shi su gane. To idan ka zo da hayaniya da zafin wa'azi, ɓanna ka zo, ba gyara ba. Akwai wurin da su kuma mutanen sun san gaskiya ƙiri-ƙiri, taurin kai ne. To shi kuma wannan babu buƙatar ka tsaya wani sanyi-sanyi, gaya masu ka hidda wannan igiya a wuyanka ka huta kawai. Wanda zai ɗauka ya ɗauka, wanda kuma ba zai ɗauka ba ya aje, ya je rage nasa. To wannan shine ɗabi'un annabawan Allah. Za ka samu annabi ya zo yin wa'azi, duk da fawa da jara'a irin ta annabci, ba za ka ga ya buɗe wuta ba. Farkon lamari za ka ga yana jawo hankali, yana kwatance, yana buga misali. Kaga Ibrahim a nan ya san abin da suke bautata mawa, ba bai sani ba, kuma ya san gumaka ne, kuma ya san matsayin abun, amma yana so ya jiyo amsa daga bakinsu. Idh qala li abihi wa qaumihi, lokacin da ya gaya wa babansa da mutanensa, ya ce ma ta'buduna, wai me kuke bauta mawa ne? Wannan tambayar farko kenan. To me amsa?
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Qalu, sai suka ce to Ibrahim, na'budu asnaman, gumaka muke bautata mawa, fanadhallu laha akifin, muna wuni muna lizimta su, aikin mu kenan Ibrahim.
To kaga wannan magana, al-iqraru aula min ash-shuhudi. Iqrari, mutum ya tabbatar da bakinsa, ya fi kafa shaida zama daidai. Idan aka kira mutum aka ce, wane kai barawo ne? Kace i, tabbas hakika ni barawo ne, jiya ma na sato akuya da tunkiya. To ina magana a nemo shaida? Babu. Don haka yanzu ba su isa su daga magana ba, su da kansu suka ce na abudu asnama, gumaka muke bautata mawa. Fa nazallu laha akifin, muna wuni ga gumakan nan muna lizimtar su. To sai wasu tambayoyin ya biyo baya.
قال هل يسمعونكم إذ تدعون؟
Qal, sai Ibrahim ya tambaye su ya ce, to tun da gumaka kuke bautata mawa, akwai babansa a ciki fa, akwai kuma mutanensa. Sai ya ce, shin qala hal yasma'unakum iz tad'un, shin suna jin ku su gumakan nan lokacin da kuke kiransu? In kuka zo kuna ta kiransu ɗin nan, suna ji kuwa? Yaya?
أو ينفعونكم أو يضرون.
Aw yanfa'unakum, koko suna amfana ku in kuka bautata musu? Duk sanda kuka bauta masu, mi suke amfanar da ku dalilin bautai? Aw yadurrun, koko in kuka ƙi bauta masu akwai wata cutarwa da suke yi maku? Cikin waɗannan abubuwan, menene amfanin bauta ma gumakan? In kuka ƙi suna cutar da ku ne, koko in kuka yi bautar suna amfanar da ku, koko in kuka kira su suna ji su ansa? Waɗannan tambayoyi ne guda uku ya yi masu cikin sanyin hali. Yaya karatu ya ce?
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Ƙalu, suka ce, bal, a'a, ba su yi mana amfani gaskiya, kuma in muka ƙi bautar ba su iya cutar da mu, kuma ba su ji in muka kira su ba su ansawa. Suka ce dalilin bautai, wajadana aba'ana kazalika yaf'alun, mun samu ubanninmu haka suke yi tun da muka tashi, tun gadin gadin, ni tun da na tashi tsoho na kawai ya fara gwada ma. Bal wajadna aba'ana kazalika yaf'alun. Qal.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟
Sake aka maka lamar da ta bayyana zahiri kowa ya gani.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟
Qala, sai ya ce, afara aitum, kun ga ma kuntum ta'buduna, abinda kuke bautata mawa ɗin nan, waɗannan gumaka waɗanda kuke bautata mawa, ni ga matsayina a kansu.
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Antum, ku, wa aba'ukum, da ubanninku, al'aqdamun, mafi daɗewa, daga ƙadimun ne ai, waɗanda suka fi daɗe wannan tuntuni kuna ta bauta masu, to ni ga matsayina akan gumakan nan.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Fa innahum, duk abin da kuke bautata mawa, aduwwun liya, maƙiyana ne dukkansu, illa rabbal alamin, sai dai ubangijin talikai. Waɗannan abubuwa ni ba ni son su. Dalilin shi da ya ce bai son su, ai wa'azi ne na hankali. Na farko, su da kansu suka yi bayani, suka ce bai iya amfanar da su, kuma bai iya cutar da su, kuma bai iya ji, kuma suka ce sunan abun gumaka. To tunda duk abun da bai amfanarwa bai cutarwa, ina ruwanka da shi?
Ya zama shirme.
Don haka a har kullum wa'azi ana buƙata shi da hujjoji gamsassu, yadda ko da mutum bai yadda ba, ya dai san ya ji hujja, shine ya ƙi yadda kawai. Ya ce mi karatu.
الذي خلقني فهو يهدين.
Ya ce illa rabbal alamin da ya ce sai dai ubangijin talikai. To Allah abin da ya sa shi na yadda da shi, ina da abubuwan da ya mani. Allazi khalaqani, shine ya halicce ni.
Gaskiya.
Tashin farko tukunna. Fa huwa yahdini, kuma shine yake shiryar da ni. Yaya?
والذي هو يطعمني ويسقين.
Ya al'umma, duk abin da ba Allah ba ne idan za a yi mashi aiki, To na farko yana da buƙata ta farko tukun, yana da buƙata a yi shi tukun na sannan ma a bauta mashi. Duk abun da ka san za a yi amfani da umarnin shi wanda ba Allah ba, to yana da buƙata wurin masu bauta ma tukun su yi abun sannan su yi aiki a kan shi. To allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni, kuma shi Allah nan shi yake ciyar da ni, wa yasqin, kuma shi yake shayar da ni. Yaya?
وإذا مرضت فهو يشفين.
Wa idza maridtu, kuma idan na yi rashin lafiya, fa huwa yashfini, shi yake warkar da ni. Kun ji dalilin da yasa, in ji Ibrahima, na riƙe Allah ɗin. Yaya?
والذي يميتني ثم يحيين.
Wallazi yumituni, kuma shine zai kashe ni nan gaba, summa yuhyini, sannan kuma bayan ya kashe ni ya raya ni. Yaya?
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Wallazi, kuma shine atma'u, wanda nake tsammanin an yaghfira li khati'ati yawmiddin, zai gafarta mani kurakurai na ranar tashin alkiyama. Yaya?
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Ibrahim bayan ya kafa masu hujjoji sai ya cika da addu'a, ya ce rabbi habli hukuman, Allah ba ni hukunci, wa alhiqni bi salihin, ka riskar da ni da mutane na ƙwarai. Ya al'umma, shi Ibrahim ɗin nan fa da yake irin wannan wa'azi na jawo hankali yana nuni, idan ka je Anbiya shi ne fa ya tadda su, kuma ya zo yana cewa uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qiluna. Ya buɗe wuta yana cewa Allah wadare da ku, dan ba ku da hankali ne? Kaga ashe da ya ɗauko abun step by step a hankali ne mutane su fahimci abun. To da haka kai ma ɗan uwana mai wa'azi, ina mai jawo hankalinka. Ka tadda mutane suna riƙe da ƙawa'idi, wani yana riƙe da Akdari, wani yana riƙe da Ishimawi, wani yana riƙe da Izziya, wani Risala, wani ya riƙe ɓangaren hadisai iri-iri, kuma abun da ya ɗauke su iya gaskiya shi addini ne, da su yake sallah, da su yake azumi, kuma abun da aka gaya masa kenan, kuma haka ya yarda. Yanzu tun da ka tashi garin nan, ce ma aka yi sunan garin Sabon Garin Safana, ko ba haka gaya ma ba? To kuma haka ka san shi, ai haka za ka riƙe shi. Don haka wani shi tun da ya tashi gidansu, abun da tsohon shi ya gwada mashi, ya gwada mai ƙawa'idi, ya gwada mai Akadari, an kai shi wurin malami, malami ya nuna mashi waɗannan littattafai su ne addini. To lallai wajibi ne, akwai buƙatar ka fahimtar da mutane, ka nuna musu darajar Ƙur'ani da kuma illar littattafan. Kada a ci gaba da buɗe wuta, a jawo hankalin mutane, mai rabo sai ya gane. Idan duk mutane suka birkice, ka ruɗa su, suka gaza ganewa, suka tai wuta, shigar su wuta mi zai amfanar da kai, dan uwana? Shigar da suka yi wuta, me zai amfane ka da shigar su wuta? Ashe kaga farkon fari jawo hankali ne mutane su gane wanda ya fanɗare ya ce wuta, to ba wai a son ka ba ne, a'a, kayi kayi ne shi ya zaɓan mashi kanshi haka nan. Dama kuma kai baka da ikon shiryarwa, iyakaka ka yi wa'azin nan. Don haka Ibrahim ya ce rabbi habli hukuman wa alhiqni bis salihin. Gaba.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Allah ya ce to ina roƙonka, in ji Ibrahim, ya ce Allah ina so waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ka sanya ni in zama harshen gaskiya cikin mutanen ƙarshe, ya zama duk inda aka ambaci sunana to a tabbatar ni mai gaskiya ne. Sai Allah ya amsa mashi addu'a, ya ce wa zukur fil kitabi Ibrahim.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
إنه كان
إنه كان صديقا نبيا.
Tun da ya roƙi a sa shi cikin mutane masu gaskiya a mutanen ƙarshe, sai aka rubuta cikin Ƙur'ani aka ce wa zukur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Daga nan wannan ayat tana nan har duniyar ta ƙare.
Ubangiji Allah tada mu cikin su.
Shine ya ce waj'al li lisana sidqin fil akhirin, waj'al li.
واجعلني من ورثة جنة النعيم.
Waj'alni, kuma ka sanya ni, min warasati jannatin na'im, daga wanda za su gaji aljannan ni'ima. Allah ina so ka sa ni daga cikin yan aljanna, in ji Annabi Ibrahim. Allah mu ma ka sanya mu. To Annabi Ibrahima yana da baba, baban nan nasa kun san tarihinsa, kafiri ne, bai yi imani ba.
Ya yi iya wa'azi, ya jawo hankalin uban nan nashi, ya jawo hankalin shi. Uban ya tado mashi ma da abu irin na kafirci, ya ce mashi la illam tantahi la arjumannak, in baka hannu da wannan surutai na wa'azi ba sai na jajjefe ka. Wa hajurni maliya, ka in ƙara jin labarin inda kake, ƙaurace min wuri mai nisa kwata kwata. Amma maimakon shi ma ya ɗauki zahiri, ya ce mashi, ya ce ƙara salamun alaika, aminci ya tabbata akan ka, sa astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafara Ubangiji na, domin innahu kana bi hafiyan, hafiyan abun a ɓoye yake wuri na, ban sani ba ko za a gafarta maka. Shine innahu kana bi mi hafiyan, ɓoye abun yake, kamar yadda aka ce yas'alunaka ani sa'a, yas'alunaka ani sa'ati, ko kuma yas'alunaka ani sa'ati, inda suka tambaye ka ka annaka hafiyun anha, kamar ka ɓoye masu ita ne. To da ya ce shi bai san yadda al'amarin yake ba, uban nan ƙarshe dai bai yi imani ba har kwanansa ya ƙare a matsayin kafiri. To wannan ayar dan ta nuna maka dangantaka kada mutumin kirki ba ta yi maka amfani sai kai ma ka zama mutumin kirki.
Tabbas. Tabbas.
Kamar yadda ka san lafiyar ubanka baka jin ta ga jikinka sai in kai ma taka gare ka, to haka shi ma in aka je lahira duk dangantaka ka da wani ɗan adam ba za ta sa ka tsira ba sai in kai ne ka zama na ƙwarai.
Gaskiya ne. Shakka ba.
Don haka magana kai kuri kana cewa mu ma gidanmu malamai ne, wannan magana banza ce. A'a, magana shin kai din malam ne, kuma da ka zama malam din ka yi aiki, shine tambayi. To shi Ibrahim wannan zai zama wato bita da kulli ga duk wani wanda yake zaton ko annabi zai cece shi, ko kuma in aka kai yaro makaranta in ya rasu a makaranta zai ceci dangin uwa 70,000, dangin uba 70,000. La ilaha illallah. Wanda an kai yaro makaranta in ya mutu makaranta, dangin uwa 70,000, dangin uba 70,000, kaga shi yaron ya ma wuce aljanna kenan. Shi sai dai ba wasu. A'a, shi kan shi yaron sai ya karanta Alkur'ani, ya yi aiki da Alkur'ani, sannan ya je aljanna. Ba magana uban yaron muke ba tukun. Yaron kan shi da aka kai makaranta sai ya karanta Alkur'ani, ya yi aiki da Alkur'ani, sannan ne zai samu tsira. Amma aikin wani bai kai wani aljanna. Kaga dai Ibrahim annabin Allah ne. To da ya ga lahira za a ɗaga baban shi a jefa wuta, shi kuma ga ya an ce shine uban addini, sai ya roƙi Allah.
واغفر لأبي.
Ya ce to Allah ina roƙo, wa gafir li abi, ka gafartawa babana, wannan babana wa kada taron kiyama yayi a jefa shi wuta gabana Allah. Innahu kana
إنه كان من الضالين.
Ya ce innahu kana min ad-dallin, domin baban nan nawa ya kasance daga cikin batattu Allah, amma ina so ka gafarta masa. Yaya?
ولا تخزني يوم يبعثون.
Ya ce Allah wala tukhzini, kakka kunyata ni yawma yub'asun, ranar da ake tara mutane a ce gani ni Ibrahima jagoran addini, gabana a jawo ubana a jefa wuta. Allah ka aiman wannan. Sai Allah ya ce
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Sai Allah ya takawa Ibrahim mulki, ya ce ai wannan wurin kai dan kana annabi a ceci babanka. Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banuna, dukiya da 'ya'yan nan ba su yin amfani, duk yadda kake da mutum sai in yayi aiki. Me yake amfani ne?
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Ya al'umma, kun ji abin da za a auna lahira. Illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da lafiyayyar zuciya. Lafiyar zuciyar nan fa akwai buƙata a riƙa checking ɗinta kullum, tunda an ce sai inta da ta je da jinya ita zuciya aka diba aka ga jikinta akwai wata jinya, ba tsira. Kamar yadda ka san mai mota kullum da safe zai zo ya gyara inji, ya zaro geji, ya diba lagireto, ya duba ko ina. Kai ma dan uwana, tunda lafiyar zuciya za a auna lahira, ka riƙa auna zuciyarka kullum safiya, ka bincika.
Da ka ji cikin zuciyarka kana jin haushin wani mai imani, kai ma ka yi imani, ƙarya kake, sake shawara. A'a, ba imani ba ne. Shi imani sai ka ji duk wanda ya yarda da Alkur'ani duniya uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, sannan ne Allah zai saurare ka. Sannan kyan zuciya sai ya zama kuma mutanen gari da kake zama da su kullum buƙatar ka su gane da haka haka mutu. Ba wa kawai mutum ya wuce kace ga wannan maƙiya Qur'ani ne da kake ganin su, wannan duk sharrin da ake mana garin nan su ne. Wannan aka turo ka, aikin da ke gaban ka fa. Ci gaba da aiki, mai sharri kuma ya ci gaba da sharri, a je lahira a haka. Duk abin da Allah ya aza maka ita yi kawai. In aka je lahira za a tambaye ka aikin shi ne ko za a tambaye shi naka? Ba naka za a tambaye ka ba. Ai shi aikin duniya kuɗin kuya ne, ba jinga ba ce. Ko noma kawai, in aka je noma aka ce wannan jinga ce, wannan kuma kuɗin kuya ne, wani aka yi dagewa?
Kuɗin kuya.
To nan ita nan da muke rayuwa duniyar na kuɗin kuya ne dan uwana. Kowa wanda ya shi za a ƙirga. Ah, to da wannan tsegumi da ka zo ka zanna bakin titi kana nuna mutane wannan yana muku sharri, wannan yana kaza, je ka ɗauki ta mana, ai ta rubuta lada. Don haka ina jawo hankalinku yan uwa, waɗanda ba su gane ba, ba abokan gaba ba ne, abokan tallata masu magana Allah ne. Da haka haka mutu. Inda ana zafin kai da ba wanda ya gane Ƙur'ani a birnin Makka. Yan uwa, Annabi Muhammad shi kaɗai aka ba Alƙur'ani talintal, lokacin babu wani wanda ya san an gaya wa Annabi, shi kaɗai ya san an gaya mashi. To inda da zuwa zuwa ya kama cewa kafiran banza, kafiran wohi, jiya jiyan nan aka aiko min Qur'ani amma ga kun ki ku zo, za a saurare shi ne? Yo, amma san aiko ba wanda zai gane. Shi yasa aka ce walau kunta faddan.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Aka ce kai Annabi, walau kunta, da ka kasance faddan, mai mugun hali ne, shine faza, mai mugun hali, ghalizal qalbi, mai kaurin hushi, wanda in yi hushi bai hucewa da wuri. Da haka ba yabon kai ba ne ka riƙa cewa ni fa mutum kafin ya kure ni da wuya, amma gaskiya in mutum ya riga ya kure ni, ni fa na ba sauraren shi. Ba burgewa ba ne, kai dabba ne kenan, ya nuna kai ba musulmin kirki ba ne. A'a, kyanka in kai musulmin kirki ne, duk yadda ta yamutse aka bata maka rai, aka zo aka ce to wannan abu ai haƙuri ya wuce, ya zama maganan nan ta wuce har abada wurinka, ta wuce kawai, ta wuce sam sam sam. Kai din baka yi wa Allah laihi?
Yana yi.
To da kake wa Allah laihi, baka so ka tuba ya yafe maka?
Yana so.
To kai ma in dan uwanka ya maka laifi, yafe mashi.
Ya yafe mana.
Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Shin ku ba ku so Allah ya gafarta muku? To tunda kana so Allah ya gafarta maka, kai ma in dan uwanka ya maka laifi, yi masa afuwa.
Ba mu iko.
Shine aka ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika, da sun watse ai. Da a ce kai Annabi mai mugun hali ne, ba wanda zai saurare ka. Dan haka wa khafid janahaka gaba.
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Waɗanda suka yadda suka riga suka yi imani, su ma ka lulluɓe su da fuka-fuki. Wannan balaga ce, ana nufin ka taro su jikinka. Saboda haka kai kuma jagoran mutane akan imani, ya zama kai ɗin nan ka yi ma al'umman nan runwa. Kada ka yadda wani ɗan uwa ya kawo ma ƙarar wani ɗan uwa, a same ka ka kware ma wancan ɗan uwan baya. Ka sulhunta tsakaninsu. Wanda ke da kuskure a bayyana mashi kuskuren shi, kuma a gaya mashi hanyar da za a bi a gyara. Kada matsayinka na jagoran addini wani ya kawo ma ƙarar wani ka ce to ai wannan kai ka ƙyale shi, ai in kana mai haka gaba ma mahin wannan zai yi maka. A'a, kai mai imani ne, sulhunta tsakaninsu. Don haka a har kullum abin da Ƙur'ani ya zo yi, yan uwa, gyaran hali kawai shi Ƙur'ani ya zo yi, ba wani abu ya zo yi ba sai gyaran hali. Ya zama kai ɗin nan ka aminta baka cutar kowa, kuma baka yadda a yi cuta ka yadda da abun ba. Kuma duk mutumin da ya cuta, in kana da iko ka ba da dama a fidda haƙƙi in afuwa ta gagara, shi ma in an zo fidda haƙƙin kada a ƙetar iyaka akan abun da ya yi. Wannan shine abun da Alƙur'ani ya zo yi.
Saboda haka ina mai jawo hankalin al'umma, duk lokacin da za a kira mutane kan Alkur'ani, a nuna masu dara-dara tare da misalai iri-iri, inda rabo sai ka ga waɗanda kake gabar da su sai su dawo su zama masoyanka.
Hakika.
Domin daga inda suka riga suka gane Qur'ani, gaba tana ina? Asallahu an yaj'ala bainakum.
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة.
Wallahu qadir.
والله قدير. والله غفور رحيم.
Shi yasa Allah ya ce asallahu, Allah kusa yake, an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda. Allah yana iya sa soyayya tsakanin ku da waɗannan waɗanda kuka yi gaban nan da. Dama abin da mai sa mutum ya ƙika Alƙur'anin nan. To ran nan sai ya zo ya gane Alƙur'ani, to ina gaba? Babu ita. Don haka ashe ya gane ya fi kar ya gane, da a wurinka da kuma a wurin Allah. Dan dama ƙiyayye ta rishin ganewa ce. Annabi Ibrahima sai ya ce waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wala tukhzini yawma yub'asun. Sai Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim.
وأزلفت الجنة للمتقين.
Wa uzlifatil jannatu, rannan za a kusanto da aljanna kuma lil muttaqin, ga masu jin tsoron Allah. Ita kuma jahimu fa?
وبرزت الجحيم للغاوين.
Rannan kuma za a fito da wutar jahimu lil ghawina, ga halaka ku. Ka jana cewa wa rasulillahi alwahidul qahhar ko yawmuhum barizuna, ko ba haka ba? To rannan ita ma wutar jahimu za a zo mutane su kwallin kura da ita. Ya za a ce ma mutane?
وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون.
Wa qila lahum, sai a ce masu aina ma kuntum ta'budun. To duk abin da kuke bautata mawa, yau ga wuta ga Allah, to ina abin da kuke bauta shi kuma yana ina? Min dunillahi.
من دون الله.
Koma bayan Allah.
هل ينصرونكم أو ينتصرون؟
Shin duk abin da kuka bauta mawa koma bayan Allah za su taimake ku ne ko ku za ku taimake su? Yau suna ina tukun?
Sun bace bace.
Na'am.
فكبكبوا فيها هم والغاوون.
Kaji ana cewa afa man yamshi mukibban ko? To fa kubkibu fiha. Ran nan za a kifa su wuta da su da hallakaku, za a cizga su cikin gidan wuta da su da duk waɗanda suka taɓa hallaka baya. Gaba.
وجنود إبليس أجمعون.
Da kuma rundunonin Iblis ajma'una baki ɗaya. Yaya?
قالوا وهم فيها يختصمون.
Qalu wa hum fiha yahtasimun. Qalu, za su yi magana. Wawul hali ya ce wa hum fiha yahtasimun, alhali sadda za su yi wannan maganai suna cikin wuta suna husuma. Kai ka bi mutum kana tsammanin hanyar kirki ce, to ran nan sai aka ce ga ka wuta ga shi wuta, kuma shi ya ma jagoranci. To ran nan za ku tattauna, me za su tattauna a kan shi?
تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Tallahi, ƙanana su kalli manya su ce wallahi in kunna lafi dalalin mubin. Lalle hakika kun kasance lafi dalalin, mu din mun kasance lafi dalalin mubin, muna cikin bata a zahiri. A yaushe ne muke cikin bata?
إذ نسويكم برب العالمين.
Iz nusawwikum, lokacin da muke daidaita ku bi rabbil alamin, da ubangijin talikai. Ya al'umma, duk wanda ka bashi matsayin Allah shi ma kuma ya yadda, to lahira za ku jayayya da shi. Akwai khususiya ta Allah wanda Allah ne kaɗai yake yin wannan abu. Duk sanda ka ce wani ɗan adam zai iya yin wannan abu, to ka bashi matsayin Allah ne. Iz nusawwikum bi rabbil alamin. Gaba.
وما أضلنا إلا المجرمون.
Za su ce wa ma adallana, babu wanda ya ɓadda mu illal mujrimuna, sai miyagun bayi. Yaya?
فما لنا من شافعين.
To yau gashi yan wuta sun shiga wuta, su da kansu suka ce fa malana min shafi'ina, babu da masu ceto yau. Kowa ya naɗa Mai ceto da wane ya ce wane zai je, shi ceton ba wai ba za su je ba, masu ceton za su je lahira, kuma za ku je. Mai ceton zai je da ceton, an sake ba a yi. Ai wala yuqbalu minha shafa'atun aka ce. Inda za ka aje shi ma lahira aiki ne, ka je da shi an ce ba a ansa. Kuma duk wurin da ka gani wurin Allah ne, ina za ka aje shi? Wala yuqbalu minha shafa'atun, an sake ba a yi. To ɗan wutar da kansu za su ce fa malana min shafi'i, babu da masu ceto yau. Ashe kaga duk wanda ya ce zai cece ka dan damfara ne kenan. Yaya?
ولا صديق حميم.
Wala sadiqin hamim, babu wani kuma aboki badaɗayi wanda zai cece mu yau ya tsiratar da mu, duk ba mu da su yau. Yaya?
فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
Magana kuma ta koma ta banza. Dan wuta ya ce falau anna lana karratan, yau da a ce za mu koma duniya, kai Allah da ka sha mamaki. Fanakuna minal mu'minina, sai mun zama masu imani. Allah, sallah ne da azumi da zakka, Allah duk abin da kake so da shi za mu yi.
Ba su.
To yaya abin zai amfana kuwa? Ba zai amfana ba. Allah gafarta malam. Kamar ɓarawo ne ya saci shanu, ya saci shanu, ran nan kawai ya yi sata, yana gangarawa kogin can sai kuka rutse shi. Ya ce wallahi daga yau, yau wace rana muke? Ya ce iye, ya ce to wallahi daga yau ban ƙara sata, in dai sata ce. Shi kenan sai ku ce to je ka. To don haka duk mutumin da nan duniya aka kwatanta mashi, aka yi wa'azi, aka yi nuni, bai yadda ba, aka je lahira kuma ya nemi dawowa duniya, wannan magana ba za a saurare shi da ita ba. Yaya?
إن في ذلك لآية.
Cikin irin wannan lamari fa aya ne, ka ji su wane sun yi kaza an kama su, to aya ne ga masu hankali. Amma yaya?
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Sai dai yawancin mutane ba su kasance suna yin imani ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Inna rabbaka, lallai Ubangijinka, lahuwal azizu, Allah shine mabuwayi, arrahim, kuma shine mai jin kai.
كذبت قوم نوح المرسلين.
Ya al'umma, kun ji yanda aka kama mutanen Ibrahima da suka karyata, Allah ya gama da su. To mutanen Nuhu ma sun karyata ma'aika fa. Idan ka karyata manzo ɗaya, to ka karyata dukkan manzanni. Kaga Nuhu suka karyata, amma sai aka ce kazzabat qaumu nuhi Nil mursalina.
nil mursalin.
Kaga al mursalina jam'i ne na rasulun. Kamar yadda Alqur'ani yanzu in ka ware aya ɗaya ka karyata, to ka karyata Alqur'anin duka kawai, ko ka yarda da wasu ba a so. Alal misali, kamar kana da 'ya'ya guda bakwai, sai ka yi baƙo mai mutunci, mutumin kirki. Ɗanka na hitowa na farko sai ya bashi naira 500. Ɗa na biyu ma ya fito ce shi ma wannan ɗanka ne, eh, kawai sai ya bashi 500. Yana da kirki ko bai da shi? Sai da yara shida suka fito, duk ya ba su 500 500. Nawa ya kashe? 3,000. Sai autan ya hito ƙaramin kawai ya ce shi ma ɗanka ne, ka ce i, ya sa takobi pet ya sare mai kai.
Magana ta lalace.
Yaya, sai godiya ko?
Sai ɗaukar fansa.
To ina kuma kuɗin da ya kashe? Ba ya kashe 3,000 ba? Wannan 3,000 za a saurare su? To haka kai ma Allah, idan cikin Alkur'ani aka bincika ga ayoyi da yawa ka yi aiki da su, amma ga wata aya guda baka yi aiki da ita ba, in ka je lahira baka da ta cewa wurin Allah. Duk ayar da ka gani cikin Alkur'ani, dan uwana, tana nan tana jiran ka. Don haka ya al'umma mutanen garin Sabon Garin Safana, muna kiran ku zuwa ga wannan littafi da muka tadda ku da shi. Kafin mu fara zuwa garin Sabon Gari akwai Alkur'ani. To muna so mu sanar da ku, duk wani littafi wanda aka kira shi littafin addini in ba Alkur'ani ba ne, al'ummar garin Sabon Gari, wannan littafin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Alkur'ani shi Allah ya ba Annabi Muhammadu. Ƙawa'idi da ke cikin zauren ku da Akhdari da ke cikin zauren ku, kuna ƙunsa ma yara guba, kuna koya masu wani littafi ba na Annabi Muhammadu ba, wallahi azimi za ku yi shari'a da Allah lahira.
Gaskiya ne.
Idan ba mu gaya muku wannan magana ba don mu shirya da ku ko don ku ce mun iya wa'azi, mun cuce ku kuma mun cuci kanmu, lahira sai an mana shari'a.
Tabbas.
Don haka wajibi ne mu gaya muku gaskiyar magana.
Duk wanda ya san a cikin zauren shi ko ɗakin shi ko shagon shi akwai wani littafi banda Alƙur'ani, kuma ya ɗauke shi a matsayin addini, in ya je wa Allah a wannan matsayi, Allah bai da wurin sa shi in ba wutar jahannama ba. Saboda ƙawa'idin nan dai ƙarya ne, Akadarin nan ƙarya ne, Ishmawidin nan ƙarya ne, duk wani littafi koma bayan Alƙur'ani ƙarya ne. Ƙur'ani shine littafin Allah. Wannan magana ita muka zo mu gaya maku. Kuma Allah ya sani ba mu zo wannan gari don mu tada hankalin wani ko mu ci ma wani mutunci ko mu tozarta wani ko wai mu gaya ma wani mutum wata bakan magana ko kuma habaici ko buga zana, ba wannan ya kawo mu ba. Duk mai wa'azin da ke wa'azi don ya kushe wani a yi kabbara, shi ma ba don Allah yake ba, wuta zai ci. Ka taho wa'azi da niyyar kawai ka faɗi laifukan mutane ai ƙara ai kabbara, wannan aikin banza ne. Kai ma da ka taho jin wa'azi, in ne ka taho wa'azi ne dan a aibata wani ɗan ƙungiya kai kabbara, kai ma amilatun nasi ma kake, aikin wahala ne. Ka taho wa'azi da niyyar ka ji kurakuranka ka gyara. Duk mutumin da yake takawa bayan ƙasa yana da irin kurakuran shi. Don haka yi ƙoƙari gyara mu'amalarka. Da ka ce ka yarda da Alƙur'ani, yaya ɗabi'arka take? Ya halinka yake da mutane? Yaya ɗabi'arka take da al'ummar gari? Ya kake zanne da matanka? Yaya kake zanne da 'ya'yanka? Ya kake zanne da abokananka? Ya abokan hudar kasuwa? Ya mutanen unguwarku? Ya makwabtanka? Ka yi yadda ya dace ko yadda Ƙur'ani ya karantar da kai? Don kana iya neman wutan nan cikin gidanka, ka neme ta ka gama kawai, duk waje ka shirya da kowa, amma ka je cikin gida ka cuci matarka, Allah ya sa ka wuta.
Tabbas gaskiya ne.
Ƴaƴan da ka haifa kana iya cutar su, kama kowa yadda ya dace, amma dalilin ƴaƴan da ka haifa ka tai wuta. Saboda haka kowace gaba wajibi ne da kace ka yarda da littafin Allah, sai ka zo ka yi gyara a kanta. Ka gyara ɗabi'arka, ka gyara halinka. Mutanen unguwa kada su yi kuka da kai wajen ɗabi'a, sai dai in kukan ne za su yi, in ta kama za su yi kuka kai, sai dai su yi kuka da kai wajen aƙida, amma ba ɓangaren ɗabi'a ba. A wani ƙarshen ta wallahi shi ya yi laifi ga mutanen unguwai, amma da an magana sai ce wallahi duk makiya Qur'ani ne, ai haushi yan uwa suke ji, kuma ƙarshen ta kai ne munafiki, kai ne halinka bai da kyau. Ka ce ka yi imani, an same ka da taurin bashi. Ina aka ce a yi taurin bashi a Qur'ani?
Babu.
Ka ce ka yi imani da Alƙur'ani, kana saba alƙawari, akwai wannan?
A'a.
Babu. Ka ce ka yi imani da Alƙur'ani, an auri ɗiyarka, ka zo ka tafka wani ɗanyen hukunci, an zo sasanci, duk ayoyin da ke Ƙur'ani baka yi aiki da su ba, ba wanda ka yi aiki da ita, kawai iyaka saitin kai ne kai haka kawai ka kama sabto magana ba kai ba gindi ba aya, kai da kace ka yi imani da Alƙur'ani. Don haka ashe halinka wajibi ne ka gyara, domin idan Allah subhanahu wata'ala ya tsaye da kiyama, ko wanda bai yi imani da Alƙur'anin ba ka cuta, sai Allah ya hidda mai haƙƙin shi.
Gaskiya ne, tabbas. Wannan magana haka.
Ashe wajibi ne mu zanna kai. Aya ce ta ce mu makan mu hisabi kafin mu je lahira a yi mana hisabi. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد.
Wannan aya tana nuna mana kowa ya je ya zanna ya karanta halin shi. Dan uwana, ban san ka ba, kai ma baka san ni ba, ban san halin ka ba, kai ma baka san halina ba, amma na san halin kaina, ka san halin kanka. To yau in mun tashi karatu, kowa ya shiga gida ya ɗauko Alƙur'ani, ya tsaya ya nazari, ya diba halayen shi, kuma ya diba abin da Ƙur'ani ya faɗi. Shin kaga daidai kake yi da abin da Allah ya ce? Ɗauko ta ƙara daga Bakara, ko da izu goma goma ne kullum ka yi sabka guda, kaga kowace aya ka yi abin da Allah ya ce ka yi kuwa. Duk inda ka ga akwai wani faci, yi ƙoƙari ka face shi, don wannan tambayar in baka je ka yi ma kanka ba, lahira dama sai an yi maka ita. Shine ya ayyuhal ladzina amanu, kai kafaru aka ce ko amanu?
Amanu.
Amanu fa aka kira, aka ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, Kowace rai ta je ta diba, ta yi nazari, ma qaddamat, ta diba abin da ta gabatar li gadin saboda gobe kiyama. Kowa ya je ya ga shin wani aiki ye wanda in an je lahira za a kilga a yi mai hisabi ya tafi aljanna da shi.
Allah ba mu ikon aikin kirki.
Saboda haka wajibi ne yan uwa a je a zanna a yi nazari, ka ga shin ayoyin da suka yi magana amana kana da ita, ayoyin da suka yi magana cika alkawari kana da su, ayoyin da suka hana kallon matan mutane kana yin aiki da su duka, ayoyi ga sunan sun magana kyautata ma iyali kana yi. Yaya magana iyayenka da suke da sauran rayuwa, kana kyautata ma iyayen koko ka ce kafirai ne ba ruwanka da su?
Kai. La ilaha illallah. Allah kare.
‘Ya'yanka ka ɗora su kan turba addini, ɗiyakka mace wadda har kake tunanin nan gaba za ka aurar da ita, ta yi sabkan baki, ta yi ta fassara lafiya ƙalau, karatun nan yake. In tabbatar maka duk wanda ɗiyarsa ba ta karanci Alƙur'ani, ta karanta Alƙur'ani ba, ko ya ce shi Ƙur'ani yake yi, to shi Ƙur'ani ma bai yi shi. Kada ma ka fara sa kanka cikin yan uwa, wallahi ƙarya kake yi. Duk mutumin da aka binciki ƴaƴan shi mata ba su karanta Alƙur'ani suka san Alƙur'ani ba, ka ce ka yi iman da Ƙur'ani amma ɗiyarka ko sabka guda ba ta yi ba, ka ce Ƙur'ani kake bi, ƙarya kake wallahi.
Allah kare.
Ba dai Ƙur'ani ba, sai dai ka samu abin da kake bi, amma ban da Ƙur'ani wallahi. Allah ya kira annabin ya ce ya ayyuhan nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. Kaji ba? Ashe wajibi ne ka ce ka yi imani da Alƙur'ani, amma an shigo gari ka yarda da Ƙur'ani, an ga diyarka da ƙosai, ko an ganta da ɗan na rogo, ko an ganta ta ɗaya wani awara tana yawo cikin gari, wai duk imani ne haka? Kai wani irin dabba ne?
Bakin uba kenan. Da baka uwa.
Duk yawon da kai ka je Lagos, ka je wani can, duk baka yi kuɗi ba, sai diyar da kai ita za ta yi sa kai kuɗi.
Dan iska ne. Zai gane.
Yara maza ga sunan suna ta yawo, suna haddato Qur'ani, suna karatun Alqur'ani, suna zuwa suna ta ɗauka fasara, sun yi ilimin addini, kawai suna burin cewa bari su auro ya dan uwa. Kawai shikenan sai ka ɗauro, sai ka sabto sari gyara ka miƙo ma mutum, yayi zaton abun kirki ne, sai an je ɗaka ya da kawai karya da zane ce ka bashi.
Allah mana tsari da ita.
Duk tsohon da ba zai koya ma ɗiyar shi addini ba, mu tabbatar muku ko ka miƙo mana muna mai da mu abunka. In kana ƙoƙari ka koya ma ɗiyarka karatu, mu auro ta mu ji ta san baki, ta san fasara, to ta ga wurin zama. Muna bincikawa muka ji ba wannan, in kai wasa kana ganin abunka. Dan haka in za ka gyara mana mu ba yaran mu gyara. In baka gyarawa kuma samu wani jahili ne ka bashi can ya je tawa ma banda mu.
Allah mun gode.
Yawwa, amma ba za ka sassaƙo ɗiya ba kai ba gindi ba, kawai ka dunguro mana kul.
Amin.
Kuma ita ɗin wannan ɗiyar da baka koya ma addini ba, ka shirya lahira kuna da shari'a da ita lahira.
Duniya jau, lahira jau.
Ka shirya, saboda in aka je kai Allah ya ba amanar su. Amma daga lokacin da aka yi ma haihuwa kaga ɗiya mace ce, tunda ba ta iya kai kunya, daga nan magana ta ƙare kawai. In aka ga zani uwarta ta sai mata, in aka ga ɗan kunnen uwarta ta sai mata, shikenan sai ta girma ta isa aure kuma sannan ka ce wani nake so in ba ita, baka ɗinki baka komi, ya za ta saurari maganar ka? Maganar uwarta za ta riƙa saurare, kuma uwar jahila ce.
Shi ma haka. Ba labari.
Don haka wajibi ina jawo hankalin mutane, yara da kuke gani kuna raina yara, su kuma yara fa su ne jagoran duniya, saboda da mu din ba yara ba ne. Jiya mu yara ne, yau kuma an wayi gari ba mu ne yaran ba, gobe in an jima kuma yaran da kake gani kuma su ne jagororin. To kai waɗanda aka baka na hannunka ka kashe su, baka koya musu addini ba. Kuma duk wani dattijo da ka sani ba tafiya yake shekarun shi na ragewa ba, yaran su za su taso su zama wakilan duniya. Yanzu in Allah ya raya ka shekara 100 ka dawo, duk waɗanda ka gana yawo nan Sabon Garin Safana ba su ba ne, yara ƙananan da za a haifa nan gaba su ne za su taso. To yaya in ba a yi musu tarbiyya ba?
Garin sai ya lalace.
Kuma maganar ɗiya Da ba a koya musu addini, karatun ɗiya mata ya fi komi mahimmanci cikin lamarin addini. Hatta na mazan da kake gani, na matan yana gaban na maza. Kakkai sauri ka jawo ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, saura da tukun. Eh, na zan ga ɗauke yan gudun fasara zaka ce a'udhu billahi, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ai ar-rijalin ce za a yi ma magana ta yanzu. Duk mutumin da kaga yana yawo duniya, madaukakan duniya ne, daga sarki sai malamai sai masu kuɗi, ko masu ba ne? Duk wanda ka gana yawo da talakan da kowa, hannun mace ya girma.
Tabbas, gaskiya ne wannan.
Kuma zaman da kake yi da innaka in kana yaro, ka yi zama da innaka fiye da babanka, saboda shi baba yana can wurin buga-bugan nemo na dawa. Ko ba haka ba?
Haka.
Uwan nan da ita ake zama. To wajibi ne idan ita ɗiyan nan an koya mata addini, ta san addini, aikin ta takara da karatu da fasara. Yaran nan da za su tashi ta bakinta fa suke koyon magana. Don haka irin maganar da take yi fa irin ta za su yi. In ashar suka ji matan nan na yi, ita za su koya. Idan karatu suka ji shi, ita za su yi. To yaran nan, ita matan nan ita za ta tarbiyyantar da su. Tana zanne gida, ta gama girki, ta ɗebo ta kara, ta zannar da yara, ta ci gaba da karantar da su addini. Kai kuma kana buga-bugan neman duniya. In ka dawo da safe, ka zannar da su, ka ba su fasara. Da marece ka dawo da abinci, ka zannar da su, ka ba su fasara. Ka fita, ta tsare 'ya'ya, bayan an gama abinci an kama karatun Qur'ani.
Aljanna direct.
To sai ya zama ita wannan mata da ke gidan a duniyan nan jahila ce, bata san gabas ba balle yamma.
Sai wuta.
Duk gidan da ka gama ta gidan jahila ce, kada ka taba ɗauka alhakin mijin. Babban laihin yana kan ubanta. Ai ubanta can ta girma wurin shi, ba sai da ta balaga ba aka kawo mijin ne? Ko shi mijin haka aka ɗauko tana jaririya?
A'a.
Sai da ta balaga ya ga abun so sannan ya kawo ta, ko ba haka aka yi ba?
Haka.
To ai shi ko karatu ana yin shi ne kafin a balaga. Daga inda aka balaga ba a yi karatu ba, shi ba karatu ya fara zashi ribita. Ai yanzu kila matan ka biyu, dage yanzu ka ce kana so ka haddace Alkur'ani, mu ga in zai haddace cikin shekara 10.
Ko an yi laushi ba zai yi ba.
To lokacin da kana yaro fa, dandanan duk abin da ka rubuta ka riƙe, baka da wata hidima sai ta karatun nan. To sai aka ce ita yarinyar ubanta bai koya mata addinin komai ba, sai da ta girma, ta balaga, ta isa aure, sannan aka ɗaura ma aure da ita, aka kawo ta, aka liƙa maka. To a wannan zaman da za ku yi, na farko dai tabbas akwai, tun da ka kawo ta nauyi ya karu a kanka. Sannan kuma akwai wani dalili da ya sa ka auro ta. Ai ba wai dan kawai sunan aure ne kake jin daɗin shi ba. Akwai abun da ka gani jikinta ya sa ka kawo ta gidanka. To wannan magana ma kuma dole ka san sai ka bincike ta. Ko ba za a bincike ta ba ne? Za a bincike wannan bayanin ai. Wanda ya sa kai wa auren kanshi, Allah ya sa Hausawa ne.
Ƙwarai kam. Malam, kowa ya gane.
Kowa ya gane. To wannan magana kenan ta farko. To sannan ta biyu, tun da ka riga ka auro ta, ka ƙara ma kanka nauyi, akwai maganar neman abinci. Tun da farkon fari da aka kawo maka ita, akwai kayayyaki da ake yiwa na ban haƙuri. Ka san ka kashe kuɗi kayo aure. To idan aka tashi kawo ta, ba a yadda a kawo ta hannu biyu. Za a haɗo taliya, a haɗo shinkafa, a haɗo manja, a haɗo menene, sai a tattara sai a kawo maka.
Gaskiya.
To tana budurwa ne, mai yiwuwa kila da aka kawo ta za ta yi kiyo. Kaga a hankali za ka yi ƙoƙari ka tattala a hankali har ka gano kanta. Sanda za ka gano kanta, kayan gara da aka kawo maka ya ƙare. Sai maganar neman mi? Sai maganar neman dawa. To ya al'umma, magana koya mata karatunka mai rauni ne ƙwarai da gaske. Amma in aka same ta dama ta rage hanya ko ubanta ya fara koya mata, abun da ya rage ka ƙara gyaggyarawa kawai.
Gaskiya ne wannan.
Amma in aka ce kai da kanka za ka yi sassabe, sai sanda aka kawo ta ne za ka riƙa gwada mata ba da wasali ƙasa shine bi bis ya ɗauri sin wani ya kaɗe alif ya ɗauri lam, ya za ka yi ka ganar da ita bayan kuna cikin haka za ta yi ciki ta haihu ga jariri tana da shi?
Haba, karatu an gama. Ba karatu.
To don haka ‘yan uwana, ina mai jawo hankalinku, maganar da nake so in yi ban kwana da ita shine ina masu jawo hankalinku, gaskiyan magana mu yi ƙoƙari mu ci gaba da ilimtar da 'ya'yanmu. 'Ya'yanmu mata mu koya musu karatun Alƙur'ani, 'ya'yanmu maza mu koya musu karatun Alƙur'ani. Matanmu waɗanda aka kawo mana, in kai tsautsai ya faɗa maka ka auro sari gyara, yi ƙoƙari ka dage ka ci gaba da koya mata, kai ta nuna mata a hankali, a yi ƙoƙari ka ɗan yi sassaben, ka rage, ka yi bakin ƙoƙarinka. Magana da ta yi wani karatun kirki babu, in dai jahila aka kawo maka ba ka iyawa. In ko akwai wanda ya auri jahila ta yi sabka guda ta baki ta yi ta fassara, tana da haɗaɗɗar tilawa, yanzu ya daga yatsa.
Ba mai ɗaga.
Babu wani ya ɗaga hannu ko?
Ba a samu mana. Ba a samu.
To don haka yan uwa, ashe in muna so abin ya kyau, ƴaƴan za mu ci gaba da koya mawa. Allah shi taimake mu. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa aljannar Firdausi ta zama makoma a wurin mu. Waɗannan malamai namu waɗanda suke kiran mu suna nuna mana Alƙur'ani, muna masu addu'a Allah ya saka masu da alkhairi. Akwai babban malamin mu, Malam Muhammad Sani Runka, wanda bai samu halartar wannan wuri ba, muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Amma mun ga shi ɗin bai zo ba, amma kuma kamar ya zo, tunda mun ga ɗaliban shi da 'ya'yan shi da sauran al'umma duka sun halarta. To muna fata Allah ka ƙara musu haƙurin jagorancin mu albarkacin Alƙur'ani. Wannan Ƙur'ani da muke karantawa, Allah ya sa yi mana jagoranci zuwa gidan aljanna. Kurakurai waɗanda muke aikatawa cikin mun sani da cikin ba mu sani ba duka, muna fata Allah ka yafe mana. Ya Allah ka kiyashe mu kuskuren addini. To alƙa ta malam mai sanarwa, sai ka zo ka ci gaba.
sanar da A ranar Asabar.
Karatu ranar Asabar ina ne ke shi daura ko? To Allah shi taimake mu in Allah ya.